A wasan da Barcelona ta ragargaji tare da bulala Sevilla da ci 2-1 a satin La Liga na 38 kuma wasan ƙarshe na kakar wasan bana, an hango Fermin Lopez yana wani salon murnar zira ƙwallo wanda ya sha bamban da wanda aka sani yana yi a bisa al'ada. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da masoya ƙwallon ƙafa sun cika da mamakin irin wannan salon cin ƙwallo da ya yi, inda ya yi salon cansa oga tare da rugawa da gudu gami da rungumar Xavi cikin shauƙi. Majiyoyi da dama na jaridun ƙasar Spain, ciki kuwa har da jaridar Sports da Mundo Deportivo, sun tabbatar da cewar Fermin Lopez ya yi wannan salon zira ƙwallo ne saboda kewar rabuwa da Xavi da kuma shauƙin rabuwa da mutumin da ya yarda da shi kuma ya kawo shi babban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga ƙaramar ƙungiyar Barcelona ta ƙasa da Barca Athletic ma. Domin kuwa kafin zuwan ɗan wasan Barca har ta kai duniya ta san shi, Fermin Lopez ya kasance ɗaya daga cikin matasan Campillo da ke buga 'yar tabe, kafin daga bisani ya tafi aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Linares Deportivo masu buga division ko kuma rukuni na uku a La Liga, inda ya je ya zira ƙwallo 20 a shekarar 2022. Dan wasan ɗan shekara 20 a yanzu da ke da nauyin kilo 64 ya yi haka ne bayan an faɗa masa ba zai samu damar fafatawa a ƙungiyar Barca Athletic ba saboda ba shi da wuri. Hakan ce ta sa ya tafi aro, wato loan, zuwa Linares Deportivo. Daga nan ne bayan ya dawo daga aro, lokacin Xavi na sabon mai horarwa, ya ce ba zai koma aro ba, dole Fermin Lopez ya zauna a Barca. Shi kuma Fermin Lopez ya saka masa a wasansa na farko da wata haɗaɗɗiyar ƙwallo a wasan da Barca ta buga da Real Madrid, inda Barca ta yi nasara da ci 3-0, tare da ba da taimako ga Ferran Torres bayan ya zira ƙwallon a wasan farko na share fagen shiga kakar wasan nan da aka kammala. Shi yasa da ya zira ƙwallon a jiya ya sara wa Xavi tare da gudu wajen shi ya rungume shi cikin wani yanayi na shauƙi. A gama wasan ke da wuya, Fermin Lopez ya ce, "Zan so na yi amfani da damar nan wajen gode wa Xavi a bisa damar da yarda da ni da yi. A koda yaushe zan kasance mai gode masa da kuma ahalina. Ya cancanci na sadaukar masa da ƙwallo ta." Shi kuma Xavi a hirar shi ta ƙarshe da 'yan jarida an tambaye shi shin zai iya tafiya da Fermin Lopez gasar Euro? Jim kaɗan da tashi wasan sai Xavi ya ce, "Shin zan iya ɗaukar Fermin Lopez zuwa gasar Euro? Wannan tambaya ce da ya kamata a yi wa De La Fuente, amma idan da ni ne shi, tabbas har yaƙi zan iya ɗaukar Fermin Lopez mu tafi." Alamu ne da ke nuna akwai yarda tsakanin ɗan wasan da Xavi, wanda Fermin ya biya yardar da cin ƙwallo kimanin 11 da taimako ɗaya daga benci yawanci. Hakan kuwa aka yi, domin kuwa a yau mai horar da Spain ya saka sunan ɗan wasan a jerin sunayen waɗanda zai iya kira zuwa buga Euro da Spain a karon farko. Fermin Lopez ya yi ƙaramar ƙungiyar Barca Athletic, inda ya tafi Recreativo Huelva. Bayan shekara guda ya tafi Real Betis Balompié a shekarar 2011 da 2012. Bayan shekara 4 kuma ya tafi Barca Athletic 'yan kashe da shekara 14 kafin tafiya Linares zuwa Barca ta yau. Xavi da Fermin Lopez amana ce ta gidi, kuma wannan shine dalilin ɗan wasan da ya yi wannan salon na zura ƙwallo na musamman, salon Cansa Oga. 'Yan amana, mu huta lafiya. Sai an ji ku.